An yi min laifi, an zage ni sama da sau dubbai, an zage ni, an ci zarafina wanda kowa ya gani a media. Na zaɓi ɗaya daga ciki wanda shine farko farkon silan jamin duk wani zagi da aka min lokacin a media. Na masa magana a comment, na mishi comment ɗaya, na mishi biyu, na mishi uku akan ya cire abuna bana so. Idan na mishi comment sai ya ɗauko bidiyo na ya sake magana akai. Aka yi ɗaya, aka yi biyu, aka yi uku. Na nemi lambar wayansa, na kira shi, na ce wane, ni ce wance, abuna da yake pejin ka je ka cire, bana buƙata, bana son tashin hankali. Na mishi gargaɗi. A waya haƙuri ya bani, ya ce min zai cire. Sai ya sake dawo media, sai yake maganganu, yake ce ai wannan ta kira ni kaza kaza, yana ambatan sunana, yana zagi na. Na kira shi, na mishi barazana, shi ba zai cire ba, in yi duk abin da zan yi, ɗauki duk matakin da nake ganin zan ɗauka. A matsayina ta yar adam na ga ba zan iya haƙuri ba, ba zan iya yafiya ba, tunda ina da right ɗin da zan nemi haƙƙina. Tun lokacin na kai ƙara wajen hukuma, ana bi a hankali a hankali ta kai ga matakin da an yi nasara, an kamo mai laifi. Ya zo aka bincika, aka yi bayani ga abin da kamun, ga abin da kamun, ya amsa. Babu wani abu guda ɗaya wanda ya musa, babu abu guda ɗaya wanda na masa ƙari. Duk abin da kuma na faɗa suna nan, wanda ya gani ya gani, wanda bai gani ba gabaki ɗaya na da bidiyoyin nan tun daga farko har ƙarshe, ina da suna aji for record. Aka tafi wajen hukuma, hukuma suka ba mai gaskiya gaskiyarsa, suka ba mara gaskiya laifi. Iyaye suka shiga ciki suka ba da haƙuri, na ce na haƙura na janye. Bayan na haƙura na janye, ba dan ina jin tsoro ba, na jin tsoron kowa a cikin ku, na sake repeating. Babu yanda za ku yi da ni, duk abin da za ku min sai dai dama can idan Allah ya riga da ya kadarto hakan zai faru da ni. Akwai masu tauhidi da ilimi da yawa a cikin ku, amma kuma idan su yakan rufe wajen yin rashin adalci. Takamar ku kawai ai mu muke da gwamnati, ai kaza, gwamnatin ku ba azzaluma bace. Idan kuma har kuna ganin za ku je ku rinka yin abin da kuka ga dama ne, takamar kuna da gwamnati, to wallahi wata ran dole sai kun ji kunya, saboda haƙƙinta ne ta kare kowa da kuma biya da ni da kuke gani ba bana tare da gwamnatin ku. Dole ne sai an kare min haƙƙina. Saboda haka ina son saƙon nan idan ya tafi wajen shugabanninku, idan Allah ya sa sun gani, su tambaya tun farko me ya faru a baya. Idan abin tsawatarwa ne, su tsawatar muku, ku daina min barazana, ku daina neman rayuwata. Rashin kunya babu wanda bai iya ba, zage-zage babu wanda bai iya ba. Bana jin tsoron ku, amma ba zan mai da kaina ballagaza, na sani in take sani in zo kuna zagi na ina ramawa ba. Akwai masu ilimi daga cikin ku, su gaya muku gaskiya. Kuma sannan da kuke ganin cewar wannan abin da kuke min da kyara da hantara din, ban fai muku komai ba. Wannan ba za ku je ku samu waɗanda suke ambatan sunan ku ko kuma makamancin wannan suke ci muku mutunci kuke ƙyale su ba. Gashi na a media mutane nawa ne suke fitowa suke magana akan ku, ya kuka yi da su? Ba kun ƙyale su ba? Daga an yi magana sai ku ce mutum ba dan gari ba ne, ba dan gari ba ne. Doka ta bani dama da zan zauna a ko ina a cikin ƙasata, kuma wallahi tallahi ba ku da yanda za ku yi da ni. Babu. Idan kuma har ku kun cika azzalumai ne, na sake repeating, dan girman Allah kar ku bari in ƙara kwana da raina a cikin garin Kano. Kuma ina nan babu inda zan je. In kuka ga na fita na bar Kano, uzuri na ne ya fitar da ni, zan je in yi uzuri na kuma in dawo cikin Kano, saboda nan na zaba in zauna. Ina da right da na kai shekarun da zan iya zaɓa wa kaina abin da nake ganin daidai ne a rayuwata. Daidai gwargwado ina kiyaye haƙƙin addini na, daidai gwargwado ina kiyaye haƙƙin al'adata. Tunda nake a cikin jihar Kano ba a taɓa jin wai na jawo wani abin faɗe ba. Ni ban taɓa yin faɗa da kowa ko a media ko a zahiri ba. Ban taɓa cin mutuncin wani ko wata ba. Duk binciken da za ku yi ba za ku taɓa samun wannan ba. Ba don ku nake ba, ina yi ne saboda in kare mutuncin kaina. To abin is over. Ya ishe ni. Ya ishe ni. Idan kuma kun ga ba za ku bari ba, dan girman Allah kar ku barin da raina idan har ku kun isa. Idan ku har kun isa marasa kunya ne, kun cika cewar ku burin ku ku ci gaba da hantara ta kuna mun abubuwa, ni da ku kar wanda ya fasa. Duk abin da kuke gani shine daidai, ku je ku yi. Ai akwai madakata ko? Da yawa daga cikin masana'anta ta Kannywood waɗanda ba 'yan jihar Kano ba sun goya muku baya, sun tallata jam'iyyarku, amma su ba kwa yi musu gorin gari, ba kwa hantaran su, ba ku ce ba su isa su zauna a Kano ba, ba ku ce ba su isa su yi zaɓe ba. Sai ni su, saboda ai jam'iyyar ku suka goya wa baya, ni kuma ba jam'iyyar mu ɗaya da ku ba, don haka sai ya zama na cewar na yi laifi. To yawanci mutanenmu da suka tallata ku, da yawa daga cikinsu ba 'yan Kano ba ne, wanda kuma kun san da haka. Hakan ya nuna cewar tsananin son zuciya ne gare ku. Ku dole dole sai kowa ya bi ku? Ba zai yiwu ba, kuma ba ku bi kowa ba, wanda kuke ra'ayi kuka bi. Haka zalika kowane ɗan adam yana da ikon da zai zaɓi ɓangaren da yake so kuma ya bi. Game da yaro da ya min laifi, na kai shi ƙara wajen hukuma, wajen hukuma na kai shi ƙara. Ba wasu waɗanda ba su da dama ba ne na kai su ƙara wajen shi don su hukunta shi. Wajen hukuma inda kuma nan ne kowa yake kai kukansa, nan na kai yaro ƙara, aka kira yaro, aka kira wani, aka yi bincike, Yaro ya amsa laifin shi. Aka bani haƙuri kamar yadda na faɗa a baya, na haƙura. Na ce na janye kes albarkacin iyayensa. Yaron nan yana raye bai mutu ba, idan dai har yana jin tsoron Allah ya tuna cewar zai tsaya ranar gobe kiyama gaban Ubangiji, zai faɗi cewar ban mishi wani abu ko na hantara ko kuma na mishi wani ƙazafi ba. Duk abubuwan da na lissafo ce mishi na yi menene, me na maka, me yasa ka dage sai ka ci zarafi na, sai ka ci mutunci? Yana nan a raye, ku tambaye shi. Inda yana jin tsoron ubangijinsa zai faɗa, kuma a gaban iyayensa muka yi magana, iyayensa suna raye, za a iya zuwa a tambaye su, ko kuma idan sun zo za a iya tambayan su. So yaron nan duk inda za a je a bincika ba za a taɓa ganin ni inda na zage shi ko na ci masa mutunci ba, amma kuma shi idan aka bincike ɓangaren sa shi za a ga cewar ya zage ni ya ci min zarafi, wanda kuma doka bata ba shi dama ba. Ko da wa yake tare, kowace jam'iyya yake tare da ita, doka bata ba shi dama ya kafe hotona, ya ambaci sunana, ya ci min zarafi ba. Babu wannan dokar a faɗin ƙasar nan, babu ita. Zan ɗauki mataki, aka ban haƙuri, na haƙura a matsayina ta 'yar adam, na haƙura da matakin da zan ɗauka. Na zo na ce na janye kes, kuka zo kuka yi ta zuga yaro, kuka yi ta fitowa media, kuka ci gaba da zagi na, kuna ci gaba da cin zarafi na, wanda kamar na ga har kun yi takarda ta ɗaukaka ƙara akan abin. To ina son ku sani ba wanda ya fi ƙarfin hukuma. Zan je idan an kira ni, yaro zai dawo idan an kira shi, an rubuta statement ɗin kowa, kuma an yi statement sai an tambaye ka wance ta ce gashi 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 ga abin da ka mata. Idan akwai abin da haka ne zai ce haka ne, idan akwai abin da ba haka ba ne zai ce ba haka ba ne, komai yana nan a rubuce. Ina son ku sani duk inda za a je a dawo, yaron nan shi yayi min laifi. Ku bar ganin hukuma kamar wata shashasha, hukuma ta san aikin ta, ta san me take, kuma gwamnati ba mahaukaciya bace da za ta goyi bayan ƙarya ƙiri-ƙiri. Dole duk inda aka je aka dawo, ko a cikin gidanku ake mulki, idan dai har kayi laifi gwamnati ba ta goya maka baya ba. Amma dai kamar yadda kuka zuga shi kuke ganin cewa a ɗaukaka ƙaran shi ne mafi alkhairi, wallahi na fi son haka. A je a ɗaukaka ƙara, duk wanda yake da laifi a bashi laifi. Amma ina son ku sani, walau iyayensa, walau ƴan uwansa, walau wasu waɗanda ake tare, idan dai har mulki ake na adalci, a bi min iya haƙƙina na yaron na abin da ya min, idan kuma na zalunce shi a bi masa haƙƙinsa. Amma ina son ku sani, ku rubuta ku aje, wallahi tallahi billahi ba zan ƙara haƙuri ba akan wannan kes ɗin. Idan ku kuka ɗaukaka ƙara sakamakon ni aka yi wa laifi aka ban haƙuri na haƙura, kuka je kuka yi ƙara gaba, ina son ku rubuta ku ajiye. Idan aka sake mai da ƙaran nan aka kira ni akai, da na janye, ku kuka nuna cewa kuna sa ɗaukaka ƙara, to fa sai dai mu je mu ci gaba da kes. A je a ci gaba da shari'a, duk wanda yake da laifi hukuma ki adalci, ki ba mai laifi laifinsa, ki bi ma wanda aka zalunta haƙƙinsa. Ba zan ƙara haƙura ba, kada kowa ya ban haƙuri akan yaron nan, wallahi ba zan ƙara haƙura ba tunda kun zuga shi.